Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Aƙalla mata biliyan 1.9 masu matsakaicin shekaru daga 15 zuwa 49 ne suka yi tazarar haihuwa a shekarar 2029. Sa'annan kuma biliyan 1.1 suka buƙaci su ba da tazarar haihuwa ta hanyar amfani da ƙwayoyi. Amfani da sabon tsarin tazarar haihuwa na cimma muradun ƙarni mai ma'aunin 371 ya wadatar da buƙatar mutane kaso 75.7 na duniya a shekarar 2019. Amma duk da hakan, iya rabin tazarar haihuwar ne aka cimma a Afirka ta Yamma, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ya nuna. Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Lafiya Uwar Jiki. Shirin da zai dinga zuwa muku daga tashar Dimokuraɗiyya. Shirin kuma zai dinga dubi ne akan abubuwan da suka jiɓanci al'umma, inda za mu dinga tuntuɓar masana kiwon lafiya da ma masu ruwa da tsaki don ganin su ma sun ba da tasu gudunmawar don ganin an kawo ƙarshen matsalolin. Ni Fatima Shehu Kacan da zan gabatar da shirin nake cewa a yi kallo lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
A yau za mu tattauna ne akan tazarar haihuwa, wato family planning a turanci, inda muka zanta da Dr. Sadiq Yahya, mataimakin shugaban asibitin musulmai da ke Tudun Wada Stadawa Kaduna, wanda ya mana ƙarin haske game da tazarar haihuwa da ma abin da tazarar haihuwa ya ƙunsa.
Tazaran haihuwa, abin da ake nufi da shi shine a haifi yaro daga kwana 1 zuwa shekara 2, shine tazaran haihuwa.
To, wani irin fa'ida yake kawo wa mace a jikinta?
To, fa'idan da yake kawowa na tazaran haihuwa shine lafiyanta, sannan kuma ta samu yadda za ta yi ta raini yaranta. Abu na uku shine ta samu natsuwa game da gidanta, ba ta zo ta haihuwa cakwam gidan ba, duk ƙazanta da abubuwa da yawa a cikin gidan. A cikin lafiya, na farko shi ɗan in bai samu kyakkyawan shayarwa ba, zai iya samun wani ciwo da ake kiran shi fara saboda rashin abinci. Na biyu, ita uwar za ta zo in tana yawan haihuwan, ainihin mahaifanta zai saki, ƙarshenta ta zo wani lokaci mahaifan ya fashe, ta zo a zo ba ɗan ba ita matan.
Shi wannan ciwon farar da ka ce, ta yaya ake samun wannan cuta?
Shi fara rashin cin abinci ne ginanne kuma.
Kenan ga uwa ko ga yaron?
Ga yaron. Shi yasa ake tama mata da mazajensu, akwai abin da ake kiran shi exclusive feeding, yaro ya sha nonon uwan shi na wata 6, duk wayannan cututtukan su zawo su faran ba za su kama su ba, insha Allah.
To, ya lafiyar tazarar haihuwa yake a cikin ƴa mace?
Tazaran haihuwa, lafiyanta shine za ta samu lokaci na kanta da ɗanta da mijinta.
To, a ɓangaren yara likita, wani irin gudunmawa tazarar haihuwa ke ba su?
Tazaran haihuwan zai samu lura na uwan shi da kuma lafiyan shi, da kuma ainihin zai samu ainihin nono na uwar shi sosai.
Kenan ana son a yi tazarar haihuwar kamar wani lokaci zuwa wani lokaci kenan?
Tazaran haihuwa ya danganta ga mutum. Wani yana yin shekara 2, wani shekara 3, wani shekara 5. A cikin shekarun nan ya danganta ga tsarin iyalin tsakanin mata da miji. Gaskiya in ka haihu da wuri, Za ka tashi da yaranka, ku rayu tare, ku girma tare. Amma in ka zo ka bari wani lokaci ya ƙure, ba ka da lokacin ɗan, ɗan ba zai zama amfani gare ka ba da iyayen gaba ɗaya.
Waɗansu daga cikin matsalolin amfani da magungunan tsarin iyali da tafi damun mata su ne matsalolin al'ada, ciwon mama, ciwon kai, teɓa, rage musu sha'awa da kuma fitowar wani ruwa daga al'aurarsu. Fatima Sani ta yi bayani akan ƙwayoyin da ka iya zama illa ga mace, kamar yadda Dr. Sadiq ya yi ƙarin haske akan hakan.
Baya yin illa saboda an bambanta su. Akwai na mai shayarwa, shi yasa aka bambanta su. Akwai na mai shayarwa, akwai wanda ba na mai shayarwan ba.
To shi na mai shayarwa in ta sha bayi ga illa da lafiyarta da kuma na abin da take shayarwa?
Bai da illa saboda shi bai shiga cikin ruwan nono idan ta sha.
To tazaran haihuwa yana kawo, akwai illoli, akwai magunguna da ake basu, akwai na ƙwaya, akwai na allura, akwai wanda ake ɗaura musu a hannu. To in tana samun ƙiba ko ciwon hawan jini ko kuma wasu cututtuka haka.
Dr. Sadiq Yahaya da Fatima Sani sun yi jan hankali ga iyali akan tazarar haihuwa.
Gaskiya akwai fa jahilci. Kuma mu muna da wani abu ɗaya akan maganan haihuwa da gado. Mace za ka ga tana da miji mai kuɗi, ta ce ta haihuwa, ko ba ta tunani da lafiyanta, ita kawai 'ya'yan take tunani, ko ba haka ba, me za ta samu wurin mijin? Ba tazaran haihuwa gaskiya yana da amfani ga mace da mai gidan da ita matan da ita da yaran kuma.
To likita, idan mace ta tsinci kanta ta yi tazarar haihuwa kuma sa'an nan ta yi bai yi ba, wani irin mataki ya kamata ta ɗauka?
To in dai ba ta yi ba, shawarwarin da za ta yi, akwai ainihin likitoci na mata, O&G doctors, ko ba haka ba, ko gynecologist muke kiransu, su je su za su ba su shawaran duk abin da za su yi so that ba za a samu wani mishkila ba, insha Allah.
Jan hankalin da zan musu shine su dinga ba da tazara tsakanin haihuwa, aƙalla ko na tsawon shekaru 2 ne, don su samu su huta, ita ma mahaifan ta huta.
Ba kya ganin wasu iyaye matan suna ganin hakan kamar ba daidai ba ne, sun fi son in suka gama haihuwan sannan su huta gaba ɗaya?
Hakan gaskiya yana da matuƙar illa, saboda a ce duk shekara kana haihuwa, mahaifar na ita kamar balan-balan take, da ka samu ciki za ta girma, da ka haifa ta kuma yanda ta yi, to yawan tarewanta yana da matuƙar illa ga mata. Saboda za a zo lokacin da za ta zo ta yayyage kuma ta zo ta gaji ma ta daina ɗaukan cikin kwata-kwata.
A don haka ya kamaci iyali su dinga ziyartar cibiyoyin kiwon lafiya don samun shawarwari game da tazarar iyali. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. Sai ku biyo mu a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na Lafiya Uwar Jiki. A madadin abokin aiki Umar Muhammad, sai shugaban shirin Mustapha Haruna Khalifa, sai ni da na shirya kuma na gabatar har shirin ya zo gare ku, Fatima Shehu Kacan, nake cewa mu tara a shiri na gaba.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.